Jami'an tsaro a Birtaniya sun kama gwamman mutane don nuna goyon bayansu ga wata ƙungiya mai fafutukar kare Falasɗinawa. Kamfanin Meta ya ce ba zai amince da sabbin dokokin EU akan ƙirƙirarriyar fasahar AI ba. Ukraine ta buƙaci komawa teburin tattaunawa da Rasha. 'Yan sanda a Birtaniya sun kama masu zanga-zanga kusan 60 a birnin London da wasu biranen ƙasar yayin boron da aka kwashe makonni 3 a jere ana gudanar da shi da zuma nuna fushinsu na haramta ayyukan ƙungiyar Palestine Action a ɗaukacin ƙasar. Ƙungiyar ta Palestine Action mai fafutukar kare haƙƙin al'ummar Falasɗinawa da aka samar da ita tun a shekarar 2020 ta sha gudanar da zanga-zangar lumana don yin kira da a kawo ƙarshen halin da al'ummar Falasɗinawa ke ciki. Da dama daga cikin waɗanda aka kama ana tuhumar su da laifukan ayyukan ta'addanci sabili ga nuna goyon bayansu ga ƙungiyar da aka haramta. Jami'an tsaro sun tabbatar da kama wasu a biranen Manchester da Bristol gami da birnin Edinburgh. Tun a farkon wannan wata na Yuli ne mahukuntan na Birtaniya suka haramta ayyukan wannan ƙungiya, wadda hukuncin nuna goyon baya gare ta ka iya kai mutum ga zaman gidan kaso har na tsawon shekaru 14. Kamfanin sada zumunta na Meta mai shafukan Facebook da WhatsApp gami da Instagram ya ce ba zai rattaba hannu akan buƙatar ƙungiyar tarayyar Turai na sa kai akan dokokin aiki da ƙirƙirarriyar fasahar AI ba. Kamfanin na Meta da ya zayyana dalilan rashin sanin tabbas akan lamarin ya ce sabbin dokokin na Turai sun zarta dokar ƙirƙirarriyar fasaha ta AI da ma kawo cikas ga masu ƙirƙirar manhajoji. Jami'in kula da harkokin ƙasa da ƙasa na Meta Joel Capron ya ce waɗannan matakan na Turai tabbas nahiyar na fuskantar haɗarin koma baya a wannan harkar da tuni duniya ta yi nisa a cikinta. Wannan matsaya ta Meta dai na nuna rashin jituwar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Mahukunta a Kyiv sun buƙaci sake hawa teburin tattaunawa da Rasha a makon da ke tafe. Sakataren harkokin tsaron ƙasar ta Ukraine ya ce shugaba Volodymyr Zelensky ne ya sanar da wannan buƙatar a jawabinsa ga ƙasar da maraicen wannan rana ta Asabar. A cewarsa dole ne a ƙara ƙaimi don ganin an ci gaba da tattaunawar da za ta kawo ƙarshen yaƙin da suka kwashe sama da shekaru 3 suna gwabzawa. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Siriya Ahmed Al-Shara ya sha alwashin kare tsirarrun al'ummar ƙasarsa jim kaɗan bayan sanar da amincewar tsagaita buɗe wuta a faɗan da aka kwashe kwanaki ana gwabzawa a lardin Suweda da Isra'ila. A cikin wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin, Al-Shara ya sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai akan waɗanda suka karya doka. Yarjejeniyar da aka sanar za ta fara aiki nan take tare da kawo ƙarshen halin tsaka mai wuya da lardin Suweda ya shiga, wanda ya sanadiyar rayukan fararen hula sama da 500, mafi akasarinsu 'yan Druze mabiya mazhabar Shi'a da ke zama tsirarru a ƙasar. Isra'ila, wacce tun ba yau ba ta sha alwashin kare 'yan Druze ɗin, ta ce ana ƙoƙarin yi musu kisan ƙare dangi. Shugaban na Siriya ya ce shishigin da Isra'ila ke yi musu a harkokinsu na cikin gida na ƙara saka ƙasar da ta jima a yaƙin basasa ga wani sabon barazana. Wakilan Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da na 'yan tawayen M23 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Doha na ƙasar Qatar, wanda kuma ya kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ɓangarorin biyu. Ministan ma'aikatar harkokin waje a Qatar Mohammed bin Abdulaziz bin Saleh Al-Khulaifi shi ya tabbatar da hakan ga kamfanin dillancin labaran Jamus DPA, inda ya ce sulhun zai buɗe sabon babin zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Ko a watan Maris ɗin shekarar 2025 da muke ciki, shugaban Rwanda Paul Kagame da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi sun yi ganawar bazata a birnin Doha na Qatar, duk dai a ƙoƙarin shawo kan rikicin. Rikicin dai ya samo asali ne tun lokacin da mayaƙan M23 suka karɓe iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma mamaye lardunan arewaci da kuma kudancin Kivu. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga shirye-shiryen da muke ɗauke da su. A yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da ake tunkarar zaɓe na gama gari a tarayyar Najeriya a shekara ta 2027. Yanzu haka 'yan siyasar ƙasar sun shiga harami na siyasa, duk da cewar ba a kaɗa gangar siyasar ba. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu rashin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari, jigo a cikin jam'iyyar APC kana mai faɗa aji. Shin rashin na tsohon shugaban wani irin nakaso yakan iya janyowa ga takarar Bola Ahmed Tinubu a karo na biyu a zaɓen na Najeriya? Ya makomar jam'iyyar APC za ta kasance? Ganin irin kwarjini da karɓuwar da tsohon shugaban ya samu daga al'umma a arewacin Najeriya da ma na kudanci. Kowane ɗan siyasa a arewacin Najeriya ne zai gaje shi? Kaɗan kenan daga cikin irin tambayoyin da shirin na ra'ayin malamai na yau ya kumsa, wanda za mu yi ƙoƙarin samarwa amsa. Waɗanda muka gayyato akwai Maryam Shetty daga jam'iyyar APC, ko da yake muna ta kiranta kafin mu shigo a nan a studio ba ta ɗaga waya. Akwai kuma Buba Galadima daga NNPP. Akwai Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina daga jam'iyyar ADC. Akwai Sanato Umar Tsauri daga PDP. Sai Farfesa Abubakar Umar Kare, mai yin sharhi a kan al'amura a tarayyar ta Najeriya. Tare da ni kuma akwai Salihu Usman Adamu. Kuma malamai, barkamu da warhaka. Farfesa, zan soma da kai. Kana jina, Farfesa?
Eh, ina jinka.
A yau a Farfesa, akan wani ma'auni za a iya aza siyasar Najeriya a fuskar siyasar sauran ƙasashen duniya sakamakon irin abubuwan da suka biyo baya na wannan juyayi?
To, kamar musulmi sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buhari lokaci yayi, Allah ya gafarta masa ya rahamshe shi. An yi babban rashi. Buhari wani hamshakin ɗan siyasa ne, soja ne, shugaba ne, kuma rashinsa ya bar wagegen gibi a cikin siyasar Najeriya. Kuma wannan rashi ne wanda za a daɗe ana jinsa, wanda kuma mai yawa wannan gibin zai ɗau lokaci kafin a cika shi. Sa'an nan Buhari ya rasu a daidai lokacin da harkokin siyasa a Najeriya za a iya cewa suka taɓarɓare ko kuma suka dagule. Wasu ma suna aza masa laifi cewa yana ɗaya daga cikin dalilan haka. Wato amma abin da zan ce shine Buhari ya yi iyakacin ƙoƙarinsa a shekara 20 da yi yana taka rawa a cikin tafarkin siyasar Najeriya. Ya yi mulki na shekara 8, ya kuma samu nasarar miƙa mulki salin alin ba tare da matsala ba, wanda kuma wannan akasin abin da yake faruwa a waɗansu ƙasashe ne. Sa'annan kuma ya samu nasarar miƙa wannan mulki a ɗan jam'iyyarsa Ahmed Bola Tinubu. Sa'annan kuma mulkin da ya yi za a ce kamar wani ɗori ne akan gini da ake yi na siyasar Najeriya. Jamhuriya ta huɗu yanzu ta wurin shekara 26 kenan idan ban da 'yan watanni ba.
A taƙaice dai an samu ci gaban demokuraɗiyya da zamanin shi.
Kwarai da gaske an samu ci gaban demokuraɗiyya a zamanin shi.
Ana sanar da ni cewa Buba Galadima yana kan layi. Buba Galadima, ko kana ji na?
Eh, ina jin ka.
To, barka da zuwa, mana maka sanda zuwa a wannan dandali. Kaya aiki da Buhari tsawon shekaru kafin daga baya ka fice daga jam'iyyar APC. Ana maganar cewa tsohon shugaban mutum ne mai son aiki da adalci, amma akwai na kusa da shi da suka dabaibaye shi, duk su ne suka kawo masa cikas ga irin matsalolin da aka samu a gwamnatinsa. Kana da wannan ra'ayi kai ma? Ka san da haka?
To, Allah shi gafarta wa Janar Muhammadu Buhari, kamar yadda Profesa ya faɗa, an rasa jigo kan kare mai son ya kare al'ummarsa ala kulli halin. Ina tsaman wannan ita ce ma dalilin da ya sadaukar da ransa har ya shiga aikin soja. Daga baya kuma waɗansu hujjoji suka taso wanda mutane da yawa ba su sani ba a lokacin da OPC a zamanin mulkin Obasanjo 1999 suka shiga kakkashe 'yan arewa a Lagos, har suka yi ƙoƙarin zuwa su ƙwace Ilori cewa ƙasarsu ce ta Yarabawa ba ta Fulani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin da waɗansu daga cikinmu suka ga tura ta kai bango, dole mu nemo wani mu taka wa Obasanjo birki. Alhamdulillahi, ba tare da tsawaita bayani ba, mun yi nasarar wannan domin fitowar Buhari ya shiga harkokin siyasa da aka yi gangami na karɓansa. Shi Obasanjon ya tsorata, dole yana ji yana gani lokacin shi ma Bola Tinubu yana gwamnan Lagos, suka yi ƙoƙari suka dakushe kaifin OPC. Domin da a lokacin Buhari bai shigo harkokin siyasa ba, Allah kaɗai zai samu Najeriya da kanta, kuma Allah kaɗai ya san abin da zai auku ga mu. To alhamdulillahi an samu wannan nasara. Zancen cewa waɗansu mutane sun kewaye shugaba, ba ma Buhari ba, kowane irin shugaba. Ni ban yadda da shi ba, da haka ba, domin ai ido ma ya san kima. Duk mutumin da yake shugabanci, a ɗora masa laifin cewa waɗansu sun dabaibaye shi. Har yanzu wannan yana nema ya zama wani abu wai duk shugaban da ya kasa sai a ce ai magoya bayansa ne ko na kusa da shi ne. A'a, dama yana so aka yi. Kowane irin shugaba ne, ba Buhari kawai nake magana ba. Daman halinsa ne yana son ai haka aka yi haka. Domin ai shi yana iya sawa a yi, yana iya sawa kowane shugaba yana iya hanawa. To in har kaga ana yin wani abu wanda ba ra'ayinsa ba ya bari, to kaga yana da rauni kenan, kila ma ba shugaban ba ne. So ni wannan ra'ayi ban yadda da shi ba, na cewa waɗansu mutane sun kewaye waɗansu shugabanni suna sa su abin da suka ga dama.
Madalla Mustapha Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina daga ADC, haɗin gwiwar jam'in siyasa na adawa waɗanda ke shirin ƙalubalantar jam'iyyar APC a mulki. Yawanci akwai magoya baya da dama waɗanda ke goyon bayan Buhari, waɗanda yanzu haka wasu ma sun kwarara zuwa ADC ɗin. Shin kana ganin bayan rasuwar shi tsohon shugaban APC za ta kare koko me kake tunani?
To alhamdulillah, farko dai Allah ji kamun Muhammadu Buhari, Allah gafarta mashi, Allah ya fi mashi dukkan zunuban shi, kuma Allah ya fana abin da ya bari. A gaskiya ne mutane da dama tun ma Buhari na da rai, waɗanda suke manya-manya na kusa da shi sun tattara kansu sun shiga wannan hidima ta haɗaka. Kuma mutuwar tashi, kamar yadda da dama daga cikin suka ringa ma faɗi cewa dama can ɗan abin da ya rage masu na kwarjini da mutane shine Buharin, musamman da munan wajenmu. To kuma Allah ya karɓi shi, suna ganin cewa magana APC kusan ta zama ta shiga cin magana tarihi. To kuma dama babban matsalar APC ita ce gwamnatin gaba ɗaya wanda mutane an gaji tun daga ƙananan hukumi zuwa jiha zuwa gwamnatin tarayya.
To madalla, Sanata Umar Tsauri, ana sanar da ni kana kan layi. Amma Ana cikin juyayi, amma kuma duk da haka shugaban jam'iyyar ku ya nuna cewar ya yi marabas, ya kwarara ya je wannan sabon ƙawance wanda ake ganin nan gaba zai kalubalanci APC. Kusan za a iya cewa da ku da APC kenan ana kankan duk kuna cikin hali na irin yadda kuke rasa magoya baya?
Siyasar Najeriya siyasa ce wadda take ta samu ƙalubale iri-iri a kowane mataki a kowace jam'iyya. Babu jam'iyya ɗaya a Najeriya yau za ta ce maka ita zan take lafiya. Don haka muna cikin halin la'ila ha'ula a siyasance. A Najeriya babu magana demokuraɗiyya, duk da yake ni ɗan demokuraɗiyya ne, ɗan jam'iyyar PDP. Amma ina so in sanar da kai cewa jam'iyyar PDP da nake takama da ita, wanda kila turanci zan ce maka ni an unrepentant member na PDP. To, amma mun samu kanmu cikin wani irin hali. Na ji daɗi da na ji kai magana da Dr. Mustapha Inuwa. Matsayinmu ɗaya a lokaci ɗaya, amma a yanzu da wannan gaganiya ta taso ta haɗaka ko a ta ADC ko a ta wata jam'iyya, an samu matsaloli iri-iri na fahimta daga membobin jam'iyya daban-daban. Misali, in ka ɗauka PDP. PDP muna ciki, mutane da yawa sun fita PDP saboda rashin demokuraɗiyyar cikin gida. Har da shi Dr. Mustapha da kai magana da shi. Don haka idan aka tafi a yadda aka yanzu, to ina tabbatar maka har ga Allah a Najeriya babu dalilin yin zaɓe, ni a ra'ayina. Domin ita jam'iyya wadda ke mulki a yanzu, jam'iyya ce wadda ba ta buƙatar a yi zaɓe domin ba shi gabanta ba.
Salihu Adamu Usman, waɗannan 'yan siyasa da ke cikin ƙawance na ADC kuma suna cikin jam'insu, yawanci ba su yi marabas ba. Wasu kuma sun yi marabas, kamar misali Atiku Abubakar da ya marabas, amma da yawa ba su yi marabas ba. Wannan yana nufin me yake nufi wannan na raba kafa da wannan jam'in siyasa suke yi, ba su nan ba su can, wasu ba su yi marabas ba amma kuma suna cikin ƙawance da ke da burin neman mulki a Najeriya?
To wato yadda abin yake, Abdurrahman, shine kasan 'yan siyasa da ƙoƙarin raba ƙafa saboda wataƙila rashin tabbas da kuma gudun abin da ka iya faruwa. Misali, yanzu haka wannan haɗakar kasan tana da takarda a gaban hukumar zaɓe ta INEC ta Najeriya, inda take buƙatar a yi mata rajistar jam'iyyar ADA. Kuma akwai wasu matakai da dama waɗanda dole sai an cika su dama kafin nan a yi wa jam'iyya rajista. To idan wataƙila lokaci ya zo ya ƙure ba a yi wa wannan haɗakar rajista aka ba su jam'iyyar ADA a matsayin ta tashi daga ƙungiyar siyasa ta koma jam'iyyar zaɓe ba, kaga kenan za su zama ba su da mafaka, ba su da madogara da za su yi takararsu. Wannan shi ya sa suka ɗunguma suka shiga jam'iyyar ADC, domin ita jam'iyya ce wacce yanzu haka tana nan kafaffiya. Idan misali ba su samu ADA ba, suna da tubali ADC wadda za su yi amfani da shi wajen tsayawa takara. To a ɗaya ɓangaren kuma abin da ya sa suke ɗaya ƙafa a can ɗaya a can shine, ka san ba ka sake abin da kake riƙe da shi ba tare da ka gama kama wanda kake sa ran za ka kama ba. To shi yasa kaga suke jinkiri, saboda ko shi tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ma, kamar ina ga jiya ne, ina ga kamar a ranar Alhamis ne ya fice daga jam'iyyar PDP. To kuma kaga zuwa yanzu bai ma sanar ga inda zai koma ba a hukumance. To kaga dole sai sun yi waɗannan lissafe-lissafen tukunna. Kuma baya ga shi kaga akwai da yawa waɗanda yanzu haka suna cikin jam'iyyun APC, wasu suna cikin jam'iyyun PDP, wasu suna ma NNPP, amma kuma haɗakar suke harara, saboda ko baka gansu kai tsaye suna ɗasawa da ɓangaren haɗaka ba kamar yadda aka ga shi Atikun yana yi, su ma a ƙarƙashin ƙasa suna ƙoƙari su shiga sabuwar tafiyar, saboda lissafin su gaba ɗaya shine 2027 yaya za ta kasance, musamman ma a wannan lokacin da muke maganar cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu. Kasan ko babu komai, idan kana cikin al'amari ana ganin ka, akalla akwai wata kara. To kuma ka san Buhari mutum ne da ya farin jini sosai a wajen talakawa da kuma 'yan siyasar Najeriya, da ya zama kamar ubangida a wajensu. Yanzu a bayansa menene zai faru?